Fusatattun matasa a jihar Kano sun sake ƙone a daidaita sahu ta ɓarayin waya. Ku biyo mu don jin yadda abin ya faru. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Wasu matasa a jihar Kano sun ƙone a daidaita sahu da suke zargin ta masu ƙwacen waya ne a ƙofar Kabuga. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba 24 ga watan Mayu bayan mutane sun fahimci yaran masu ƙwacen waya ne. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya gargaɗi mutane akan ɗaukar doka a hannu, ya nemi goyon bayansu. Wasu fusatattun mutane sun ƙone a daidaita sahu wanda ake zargin ta masu ƙwacen waya ne a ƙofar Kabuga a ƙaramar hukumar Gwale da ke jihar Kano. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba 24 ga watan Mayu bayan mutanen sun fahimci cewa yaran sun zo ne don ƙwace wayoyin mutane. Wani shaidan gani da ido ya tabbatar da cewa matasan da suke ƙwacen wayoyin sun fara ne tun daga ƙofar Sarki har zuwa asibitin Nasarawa a ƙaramar hukumar Nasarawa da ke jihar. Bayan mutane sun tunkare su don ɗaukan mataki, sai matasan suka gudu kuma suka bar a daidaita sahun a wurin, yayin da mutane kuma suka ƙona ta. A cewarsa, suna yawan zuwa kusan kullum su ƙwace wa mutane wayoyinsu, shi yasa mutane suka fusata don ɗaukar doka a hannunsu. Bayan sun ga gungun jama'a sun nufe su, sai suka gudu, yayin da mutanen suka ƙona a daidaita sahun. Mutane sun gaji da wannan lamari, yawanci idan an kama su kafin wani lokaci an sake su. Na taɓa ganin inda masu ƙwacen waya suka gudu aka ƙona a daidaita sahunsu, kafin a ƙona ta an samu wayoyi fiye da 30 a ciki. Abin baƙin ciki ma shine yadda suke sayar da wayoyin da araha don su sayi kayan maye. Majiyar ta ƙara da cewa suna shiga a daidaita sahu a matsayin fasinjoji don ƙwace waya ko su yi amfani da tasu su ɗauki mutane su ƙwace musu wayoyi akan hanya. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa ƙwacen waya ya zama ruwan dare kuma kullum ƙara tsamari yake tun bayan babban zaɓen da aka gudanar a farkon shekarar nan, inda aka ƙwace wa mutane da dama wayoyinsu har ma da kashe wasu mutane a ƙoƙarin ƙwacen wayar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Muhammad Usaini Gumel ya gargaɗi mutane akan ɗaukar doka a hannunsu, inda ya buƙaci su haɗa kai da jami'an tsaro don kawo ƙarshen wannan matsalar. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.